Alhamdulillah jama'a, daga cikin munafukan ƙasashen Larabawa sun fara fitowa hakikaninsu. A yanzu yanzu nan cikin daren nan an hango jirage marasa matuƙa wanda ƙasar Dubai take kai manya-manyan hare-hare a ƙasar Iran, Iran tana tattarewa. A hukumance dai a yanzu, a taƙaice, ƙasar Dubai ta shi ta heranta yaƙi tsakaninta da Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. Duk da wunin yau da kuma cikin daren nan, a Allah kaɗai ya san irin asarar da kuma benayen da ƙasar Iran ta sauke su a Dubai, wanda har yanzu ba a fito an nuna duniya hakikani ba, wanda a yanzu nan dai gwamna ƙasar Dubai ta fitar da sanarwar cewa ta ayyana yaƙi tsakaninta da ƙasar Iran. A wani ɓangare kuma, a yanzu yanzu ne cikin daren nan, jiragen a ƙasar America tana ta kai manya-manyan hare-hare a ƙasar Iran shi ma, amma kuma a Kuwait, inda Jamhuriyar Musulunci tana ci gaba da gargaza. To a yanzu maganar abin da muke so mu gaya muku cewa yanzu fa munafikan ƙasashen Laraba sun fara fitowa hakikanin su. Tun ana ɓoye-ɓoye ana American ce, American ce, yanzu sun fara fitowa a aikace. Kuma dama abin da Jamhuriyar Musulunci take so kenan, inda za ta daki dukiyoyinsu, ta daki matatar mansu, ta dake su iya duka, a daidai lokacin da ƙasar mamaya kuma ta hana ma jiragen ƙasar American sauka a ƙasarta, su sauka a ƙasarta. Domin mi? Domin kar su jawo hare-haren Iran ya shafe ya shiga ƙasar mamaya. Sai aka mamaye, sai aka koma ƙasashen Larabawa, aka koma kan munafukan ƙasashen Larabawa ga baki ɗaya, wanda suka fito a hakikaninsu wajen ba da jininsu da filayensu da gurarensu da kuma dukiyansu wajen yakar yar uwarsu musulmi, a daidai lokacin da ita kuma wacce ake yaƙin da ita, wacce ta tuga su din, take barranta, saboda ba yanzu ya kamata ta shiga ba, sai nan gaba. To cikin ikon Allah dai da bai ta fito a hakikaninta, ta tabbatar da cewa ta helanta yaƙi kuma ta ma fara kai hare-hare a cikin daren nan. Amma yanzu ne za a fara wasan. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gaba. Wallahi jama'a, ko iya haka Jamhuriyar Musulunci ta ci yaƙi. Ko iya haka aka tsaya da yaƙin nan, wallahi Jamhuriyar Musulunci ta ci yaƙi. Wai yau a ce wai waɗanda suke gadin duniya, waɗanda aka tabbatar da cewa su ne idan suka ce a yi za a yi, idan suka ce a bari za a bari, su ne wanda suke tirsasa wa duniya ta bi dokokinsu ko tana so ko ba ta so, idan ka ƙi a tura a kashe ka ko kuma ta sa a yi zanga-zanga a gama da kai. Wai yau su ne suke gudun ransu, yau su ne suke tafiya da convoy da jirage sama yadda kasan za a tashi wata ƙasa. Na rantse da Allah, ba don komai ba fa, saboda kawai Iran ta ce sai na kashe ka, saboda kawai Iran ta ce sai na kawo ƙarshen ka, saboda Iran ta ce ina farautar rayuwarka kamar yadda nake farautar kowane makina. Yau wai Trump ne idan zai yi tafiya sai an haɗa shi da jirage yadda kuka san za a yaƙi wata ƙasa, yadda kuka san za a kai wata ƙasa a shafe ta a doron duniya, sai an yaƙi wannan jiragen. Kuma kowane jirgi idan ka ji aikinsa, na rantse da Allah sai ka yi mamaki. Ba jirgi ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, huɗu ba, biyar ba, jirage sama da 10. A cikin jiragen har da ƙura daka, har da jirgin da suke ganin cewa duk duniya babu wani jirgi sama da shi, wato B2 bomber, har da jiragen da suke ganin cewa idan ya ga dama zai yanke ne ba ta ko ta ina. Ba fa tsaya da jiragen ba kadai, sannan an haɗa kumandodi kumandodi, bataliya ta kumandodi wanda ake ganin cewa su ne ƙura a daka a sojoji na duniya, su ma jirgin su daban. Saboda mi? Saboda Iran ta ce kawai sai na kai shugaban ƙasa. To don girman Allah, wannan firgicin da wannan fargabar da wannan tashin hankalin, ko shi kaɗai aka ce an bar ƙasar, an bar Trump da wannan abin, ba a ci shi da yaƙi ba. Amma daga cikin shugabannin Jamhuriyar Musulunci, idan za su fita mazahara ko kuma za su fita zanga-zanga ko kuma za su fita wani tattaki ko wata ziyara, na rantsi da girman Allah, a cikin talakawa suke tafiya ana bin su, sai ma sun wuce a ce wancan fa wane ne, sai sun wuce ma sannan a zo da gudu ana cewa wane ne, bari mu ɗau hoto da shi. To na rantsi da Allah, shi Trump ko a ƙasarsa ko a American bai isa yayi irin abin da manya-manyan dakarun, manya-manyan mutane na ƙasar masu ikon Iran suke yi a cikin Iran ba. Kuma aka idan za su fita wata ƙasa fa, su su kaɗai suke fita. Idan an isa a kashe, idan an kashe su kuma sai sun kashe dubu irinsu. To ko iya nan a ce wata ƙasa ƙwaya ɗaya, ba Rasha ba, ba China ba, ba Japan ba, ba daga cikin manya-manyan ƙasashen da ake ganin cewa sun zama annoba ba, za a iya karawa da su. Jamhuriyar Musulunci, ƙasa 'yar ƙanƙanuwar ƙasa wadda aka tankwafe ta sama da shekara 40, wanda duk duniya a da, ban san yanzu da kuɗin ta ya fara daraja ba, babu kuɗi mara daraja sama da kuɗin ta saboda tsabar takunkumi.
Ƙasar da ake ganin an shafe ta duk duniya, babu ƙasar da aka sa takunkumi sama da ita, an kai ta ƙasa ga baki ɗaya, duk wasu ma'amaloli na ƙere-ƙere ko kuma na buga abubuwa an riga an toshe. Ƙasar da ake tunanin cewa ko ashana ba za ta iya ƙerawa kanta ba saboda irin dunzurutun takunkumin da aka sa mata. Ƙasar da ake ganin cewa ko mashin ko keke ba za ta iya ƙerawa da kanta ba saboda zunzurutun takunkumin da aka sa mata da kuma ƙirƙiran 'yan ta'adda. Amma yau da izzar Allah, da taimakon Allah, da dafawar Allah, wai yau wannan ƙasar ce ta gagari ƙasar da ake ganin cewa ta gagari duniya, za ta iya shafa duniya ga baki ɗaya ta rayu. Yau ta gagare ta, kuma ana bugawa an kasa kai ta ƙasa, kuma ta ɗau alƙawari. Saboda alƙawarin da ta ɗauka ta kai ta kawo shugaban ƙasa, yanda kuka san idan zai tafiya, yanda kuka san za a yaƙi wata ƙasa, makaman da jiragen nan suke ɗauke da shi wanda suke gadin Trump, wallahi zai iya shafe wata ƙasa ko kuma wasu manya-manyan garuruwan a duniya. Amma saboda Iran kaɗai, yau gashi nan abin ya gagara, sai an yi wannan kwamba ɗin. Wallahi ko iya wannan ni da na gani, na tabbatar da cewa Allah ya tura musu tsoro. Kuma wannan tsoron Allah da ko da Iran bata ga ƙarshen su ba, wannan tsoron shi zai dinga sawa suna mutuwa, kamar yadda muke ganin wasu daga cikin jigajigan munafukai da kuma azzalumai suke mutuwar fuji'a. Ko da ba a kai musu harin ba, fargaba ne zai kashe su. To Ubangiji Allah ya ɗaura mu akan. Wato jama'a, jiya na yi wani bidiyo akan yadda wata guba take kashe manoma a yankin Monguno na Maiduguri. Bayan na ɗora shi a TikTok, TikTok ta sauke min shi, na kai shi Facebook. To na duba comment comment da yawa, wato an haska min wani abin da Nasiru El Rufa'i ya taɓa gaya akan Nuhu Ribadu, akan cewa an shigo da wata guba wacce za ta hana manoma, ko kuma wata annoba da za ta hana manoma noma, kuma sannan ta yi wa mutane kisan gilla. To wallahi yanzu abin ya fara tabbata. Duk da Nasiru El Rufa'i ta wasu ɓangarori da yawa ba ma tare da shi, amma ta wannan magana tashi yanzu ne maganganun shi suke zuwa suke nunawa cewa akwai wani abu da ake so a ɓoye wa mutane, ko kuma a ƙara hallakar da mutane wajen yanda hallakar wanda 'yan ta'adda ma ba aka ga ba za su yi ba, aka ga 'yan su kansu munafukan ba za su yi ba, shine aka zo ta ɓangaren hoda. To ba a yanzu hoda nan ta fara aiki. Akwai mutum biyu sun yi comment a bidiyon da na yi a Facebook. Ku je Facebook za ku ga bidiyon da aka sauke min shi, inda daga zaran ka je ka sara gona, ka fara gyara gona, kawai poison zai kura tana shigan ka, zaka faɗi baki, zaka faɗi ka mutu, kun fara dinga fita a bakin ka. Wanda a yanzu haka akwai mutane da dama wanda ba a samu damar an je an ɗauko su ba ma, sun ruɓe suna tawari a jejin Monguno da Cross da kuma Kukawa. To a tsarin gaskiya, magana da El Rufai ya faɗa akan wannan bodar, a wani akan wannan gubar da aka shigo da ita fa da gaske ne, kuma ta fara aiki, amma a arewacin Maiduguri, a Maiduguri kenan. A Maiduguri kenan, ba a fara kai ta tsallaka wasu guraren da ita ba. To ya kamata ku fito ku dage mu sa ido akan wannan abin da yake faruwa fa. Kar abu kaman wasa-wasa 'yan ta'adda su hana ka noma, a ce 'yan ta'adda sun barka kuma ka je ka yi noman, bayan an ka ƙarshen 'yan ta'addan fa, kuma sannan a je a dinga zuba mutane poison a wajen gona, sannan mutum ya je ya dinga shaƙa yana mutuwa. To dai da gaske wannan magana irin faɗin da gaske ne, kuma ya kamata mutane ku tsaya ku duba ku bincika sosai fa. Dan arewa neman rayuwar shi ake fita kowane ɓangare. Dan arewa yanzu kirkirar ta'addancin da aka yi masa na 'yan bindiga da na 'yan ta'adda da masu ƙaryar jihadi, kisan da suke yi duk bai isa ba. Yanzu an ɗauko hanyar da za a je cikin dare a fesa muku hoda a jejinan ku, wanda duk wanda ya je gona yana sara fartanya ɗaya biyu kawai tana shakarsa zai faɗi ya mutu, matacce ne. To yanzu wannan gubar ta fara aiki a Maiduguri, ta fara aiki a Maiduguri, har yanzu tana nan tana kisa. Wasu ma ba a samu damar an je an ɗauko su ba, karnuka ne suke cinye su, suke cinye su da wari. Amma shiru kake ji, babu midiya, babu wata tasha da ta zo ta faɗa. Wannan muna magana da wanda abin ya shame su, da wanda abin yake tare da su, wanda suka yi min bidiyoyi. Ga mutane nan a kwance asibiti, wasu ma babu ma likafanin da za a binne su, wasu kuma ba a je an ɗauko su ba. Na ɗaura bidiyon an sauke min shi, amma ku je Facebook ina za ku same shi. To saboda haka magana El Rufa'i fa tana so ta zama gaskiya, tana so ta zama gaskiya fa magana El Rufa'i. Guban nan fa ta fara aiki. Saboda haka ku san yadda za ku yi, ko kuma ce mu san.